Kunna fanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
ثم السعي.
To bayan mun gama dawafi sai shi kuma sa'ayi dangane shi ma da garkunan aikin haji, rukuni na uku.
سبعا.
To shi sa'ayi ana yin sa shauɗi bakwai ake yi. Daga ina ake farawa?
بين الصفا والمروة.
Shi sa'ayi ana yin tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa ake yi. Idan mutum ya gama dawafi ya sumbaci Hajar al-Aswad, to sai ya je haukan dutsen Safa, sai ya kallo ya ce Allah bismillah Allahu akbar, to kuma sai ya fara tafiya. Amma daga ina ake farawa ne?
منه البدء.
Daga dutsen Safa za a fara.
مرة.
Shi marra ɗaya idan ka je can Safa, in ka je Marwa sai ka ce ka yi ɗaya. Shine wal Audu uhura.
والعود أخرى.
Dawowa kuma marra biyu kenan. Amma da za ka yi kuskure sai ka faro daga Marwa ka zo Safa, to baka yi ba, baka fara ba. Sai a ce yanzu za ka fara.
وصحته.
Amma ingancin dawafi
بتقدم دوافع.
Ingancin sa'ayi kai bai takaddimu dawafi ne. Shi sa'ayi ba a yin sai an yi dawafi. Ko da kuma dawafin ba na farilla ba ne. Yanzu misali, mutumin da ya yi harama da kirani daga hillu, wanda ya harama daga hillu ko kuma daga cikin hurum kai yayi, misali wanda ya harama daga cikin hurum, ai in ya zo ya dawafi kudumi ba zai sa'ayi ba ko? Shi aka sai ya da daga Arfa. To da ya da daga Arfa sai ya dawafi, ya yi gama dawafin nan zai tafi sa'ayi, sai rashin lafiya ta kama shi, sai aka yi shi gida, sai kashe gari ya dawo. To idan ya dawo ana neman sa da sa'ayi na rukuni na nake na wajibi a kansa. To ba dama yayi wannan sa'ayin sai ya kuma yin dawafi. To shi da wannan dawafin da zai ai kaga na mandubi ne ko? Amma shi sa'ayin na farilla ne a kansa.
ونوى فرليته.
To kaji ba abin da zai yi. Shi sa idan zai sai kai ne farliyancin sai shi sa'ayin nan. Ita ko wancan dawafi da ban sai kai ne nafila ka, amma sa'ayi shi kai ne sai kai ne farilla.
وإلا.
Idan kuma da ya zo bai wannan niyyar ba, A sai ya ba da jini.
فدم. ورجع هرما.
To shi wanda ya yi aikin umra ya gama, bayan ya gama umra sai aka ce ai dawafinsa ya ɓaci. To ya koma hirman, ya koma mai harama.
إن لم يصح
Dawafin umratin, in dai dawafin umrarsa bai zama ya yi inganta ba, to ya zo ma yanzu ba abin da ya saura akan a tare da shi sai harama. Tunda sai ya sake dawafi, sai ya sake sa'ayi. Domin da ban dai dawafi bai ba, sa'ayi bai ba.
وابتدى لحلقه.
To shi wannan mutumin da ya je ya gama umra har ya yi aski, sai aka ce ai dawafin ka bai yi ba. Ba sai ya sake dawafi da sa'ayi ba, kuma gashi ya riga ya aski. To ai yayi aski kenan yana cikin aikin umrarsa bai gama ba. To sai ya ba da, sai ya yi fidiya, sai ya yi fidiya.
Allah ya saka.
وإن أهرم بعد سعي بحج.
To shi wannan mutumin nan da kuma ya zo ya dawafin nan ya ɓaci, kuma bai sani ba har ya sa'ayi, har ya je kuma sai ya zo ya je aski ma kuma sai harama da haji.
فقارن.
A wannan ai shi da wurin sa tamattu zai yi kenan ko? To yanzu sai a ce a kira ne kai. Ka fara aikin umra ne baka gama ba, kuma yanzu ka hada da haji. Ka zama kirani kenan, yanzu mai kirani ne shi.
كطواف القدوم.
Kamar dawaful kudumi ne ma idan ya ɓaci. In sa'a ba da hu, ka gane ko? Mutum ne ya dawaful kudumi wanda ake yin sa a yi tare da shi. Ka san idan kai harama a cikin hillu, ka zo da kiranin ka, idan ka zo kai dawafi na kudumi za ka iya yin sa'ayi. Inda in ka dawo ran Arfa kai dawafin ifalata ba sai ka kuma yin sa'ayi ba. Haka aka faɗa ko? To dawaful kudumi nan wanda ake haɗa shi da sa'ayi sai ya ɓaci. Bayan ka gama sai aka ce dawafin nan naka da kai na kudumi sanda ka zo kai shi ɓatacce ne. To dole sai ka sake dawafin kudumi. Aka ce ba, aka ce ko da malai ce dawafin kudumi ba shi ake nufi ba, sa'ayin ake nufi ne. Domin shi dawafin kudumin ai ba wajibi ne akan ka. Amma ba a yin sa'ayi ne sai an kuma dawafin. Shi sa aka ce ya sake dawafin kudumin, ma'ana dai sake dawafi kawai.
إن سعى بعده.
Shi ne wai in dai dawafin kudumin wanda ake sa'ayi bayan sa. Ba irin wanda za a ce dawafin kudumin ba ba sa'ayi. To kaga wannan dawafin ne ba zancen sa'ayi ko? Wannan ba za, inda dawafin kudumi ne wanda ba a yi tare da sa'ayi, idan ya ɓaci ba za ka sake dawo da shi ba. Ai an gane ko? Na ce dawafin kudumi wanda ba a da shi da sa'ayi, in ya ɓaci ba a sake dawo da shi. In dai ba tare ba wanda za ka hada da sa'ayi ba ne, to ba za a sake dawo da shi ba dan ya ɓaci.
وقتصر.
Kuma shi wannan mutumin da ya zama ya yi dawafin na abu ne ya takaita bai kuma sake wani sa'ayin ba. Amma da ya zo ya yi dawafin kudumi ya sa'ayi, ba ya gama ba, in ya zo ranar sallah ba dawafin ifalata zai ba, to da ya dawafin ifalata sai kuma yin sa'ayi. To wannan shi kenan ba komai, sai a ce wannan sa'ayin da kai ba a neman ka da shi, amma yanzu tun da kai to ya wadatar, ya ishe ka.
والإفاضة.
Haka na idan mutum dawafin ifalansa ne shine ba shi ma sai ya sake shi. Kai dawafin ifala sai aka ce ya ɓaci, sai ka sake.
Nan gyara ne wasali.
Wal ifalatu ba.
Illa an yatadawwa ba'dahu.
To shi wannan dawafin ifala, ana ji ko? Kamar tana ɗauke ku. Me yasa shi haka ne yau?
Wa ba'dahu.
To shi mutum ne ya dawafin ifala, sai ya ɓaci, shi bai sani ba, sai ranar sai wani ya ce da shi, ai dawafin ifala ka da kai ɓatacce ne. To amma kuma bayan dawafin ifala, ashe kuma ya je ya yi na tadawwa, to na tadawwa ya isa masa na ifala, zai ba da jini?
Wala dama.
Kaji ba shi ba wani jini a kansa kuma, duk da ba niyyar wancan din yayi ba, abin da zai bayar.
Illan.
To idan mutum yau ya dawo bil ifalati, sai aka ce kuma ya ɓaci. To amma ai dacin yayi jifa ko ya jifa haka ba ya yi tahalluli asgar ba. To shi wanda ya wannan yanzu, to ya koma ya duk abin da ake cewa ba za a ce kuma wasu ayyuka sun sake an sake hana shi yin su ba na wanda murimi yake yi. A'a, komai zai iya yin sa illa abu guda uku.
Illa min nisa'in.
Sai dai ba zai tafi iyalinsa ba.
Wa saidin.
Ba zai farauta ba. Wa kura ɗibu, shi ku turare karahiya. Amma sauran duk abin da aka hana mai harama aka ce kai sai yi kayansa, ba komai, sai waɗannan abu guda uku kawai, wannan haramun guda biyu, wannan kuma karahiya.
Wal aktharu in wadiya.
Ko ba wani abu da ya tsallake.
Wa atamara.
Yawwa, shi wannan mutumin yanzu da aka ce dawabin ifadarsa ya ɓaci ko, to aka ce wai yanzu ya je ya sake zuwa da umra. Ayan gane ko? Wasu malamai suka ce a'a, shine gashin wal aksar in wadiya, in tsakanin bayan ya dawafin ifalan ne, bayan a ganin sa ya gama aikin haji ba, kuma sai zama ya tafi iyalinsa, to shi ne ake cewa je ya zo da umra. Amma ba haka ba, wata umra da ake neman sa da ita.
Walil haji huduru juz'in arafata sa'atan lailatan nahari.
Haka na wani ina ga mai haji kuma yau rukuni huduru juzi arafata, ya halarci wani yanki na Arfa.
Sa'atan.
To sa'a ba wai sa'a ta agogo ba. Yawa, ko dan minti 5 da zai je lokacin ya je ya shiga filin Arfa, ya minti 5 ya da rana, ya minti 5 da daddare, shikenan.
Lailatan nahari.
To na daren shine rukuni a nan a Malikiya. Mu dan baka je da rana ba Arfa, sai ka je da daddare, to jini abu za ka ba da jini ne. Amma idan ka je da rana ka fito baka dare bai faɗa nan, baka da haji a Malikiya. Su tsayuwar dare da shine rukuni. Shi ku wannan na rana wajibi ne, farilla ne kawai, kuma kai za ka iya ba da jini.
Walau marra.
To shi wanda ya je filin Arfa fa, ba wai sai ya je ya tsaya din ba, ko shigowa yi a mota, aka gaya masa, aka ce nan mun shigo filin Arfa fa, ana zagayawa, ana zagayawa har rana ta faɗi, suka fito kuma ba zauna ba, tsayuwa ta yi.
In nawahu.
Amma sai in yayi niyya fa. Yawwa, ya san cewa an gaya masa ya shigo filin Arfa, to yayi ne shigo wannan, yayi niyyar tsayuwa Arfa, to yayi masa, to ko bai tsaya din ba, wato ma'ana tsayuwarsa ta yi.
Aw bi ijma'in.
Ko mutum ne hangun ya same shi kabla ne Tun kafin aka ce, ko aka ce tun kafin zawali sai farfajiya ta kada shi.
Qabla zawali.
Aka ce in ko da bayan zawali ne, min babu aula ne ma. Tun sai da farfajiya ta kada shi, bai farka ba sai da alfijir ya hudo. Ayan gane ko? To hajjinsa yayi, domin larura ce wanda ba zai ɗauke wa kansa ba, tun da dai na filin Arfa din. Nace hajjinsa yayi.
Aw ahada aljamu bi ashirin
Faqat, ko kuma yau taron gabaki ɗaya na Makan ne suka yi kuskure, sai aka tsaya ran 10 ga wata. Ya aka ce to ya aka yi haka? Aka ce Zulƙida suka lissafa, sai aka ce yayi 30. Ka gane ko? To da yayi 30, kashe gari ba Zulhajji ya kama ba ranar, sai aka je 9 ga wata, sai aka je aka tsaya. Sai bayan an tsaya din, sai aka samu wasu mutane suka zo suka ce ai mu mun ga watan ranar 29 ga wata, ba 30 yayi ba watan. To idan aka shirya kwana ɗaya, kaga ran 10 ga wata aka tsaya kenan. To wannan su ma tun daga baki ɗayan kuskuren gaba na tsayuwar Arfa ne, to kowa hajjinsa ya yi. Amma idan aka yi akasi, sai aka tsaya aka yi kuskure aka tsaya ran 8 ga wata, ko aka yi akasi aka tsaya ran 11 ga wata, to duk hajjin ba wanda ya haji a shekarar, ko hajjinsa ya ɓaci. Domin ba wata mafita da za a karɓi hajji ka tsaya ran 8 ga wata ko ran 11 ga wata, domin hajji baya 28, baya 31, amma zai iya 29. Shi sa idan ka cire wancan kwana ɗayan, sai zama ka tsaya ran 10 ga wata kenan. Shi sa aka ce in ka tsaya ran 10 ga wata, amma in ban da ranar 10 ga wata, to in ka kuskure bai yi ba.
Lal jahilu.
A ba jahili ba. In zai tambaye ce wai yaushe za mu je Arfa ne, aka ce ah, yanzu kai inda muka je muka dawo baka san mun je Arfa ba? Ce ai ban sani ba. Ba yi da haji. Wallahi bai da haji. Tunda bai san ma an je Arfa ba, shi ko shi ke da ake haji.
Ka baɗan ƙuranata.
Kamar mutum ne wa wuri ne kusa da Arfa, wadda ƙuranata, sai mutum ya je can ya tsaya a can, hajjinsa bai yi ba.
Wa ajza bi masjidiha bi kur'in.
Amma ya isa tsayuwar a masallacin baɗar ƙuranata, amma da karanci. Li'anna ha'ila hal qibli law sakada la sakada ala arafati.
Bangonta na kibla shi masallacin Badin Uranata, inda zai katanga za ta faɗi cikin Arfa za ta faɗo. Shi yasa idan ka je masallacin su kai sallah ka tsaya nan wurin, a tsaye ka tayi, amma da karanci, amma dai tayi.
Wasalla.
Walau fata.
Walau fata.
Haka na mutum ya sallah ko haji zai masa fawati. Mutum ne bai sallah isha ba, mota ta lalace a hanya, ya taho Arfa, ga filin Arfa yana hangowa, ga alhuji na nema ya huɗu. Idan ya tsaya sallar isha, alhuji zai huɗu, haji ya masa fawati. In ya tafi kuma ya shiga filin Arfa, to sallar isha kuma ta zama kalayi. Aka ce ya sallah, hajjin ya masa fawati. Aka ce dalili ko shine ba a taba jin an kashe mutum idan bai haji ba, amma ana kashe mutum bai sallah ba. Saboda haka sallah muhimmancin ta ya bana aikin haji. Ai an gane ko? Amma dai mutanen Malikiya suka ce a gare ya haji. Suka ce abin da yasa suka ce dalilin da yasa suka ce ita yanzu sallah ai sai ana mata yanzu, to shi haji goma ba sai wata shekara ba, ai sai mai yawan rai. Suka ce to gare, suka ce gare ya zo zama irin yanzu da zaka dan hada kuɗin ka wajen miliyan 1.5 a ce kariya kuma ka yanzu haji maka bawati. Amma da dai karatun da abin da yake so nuna mana girman sallah, a san sallah da zaka wancan karatun kai din to daidai kai sallah haji maka fawatin kai daidai, ba wai sabawa ba sabawa kai ba. Kuma an san cewa sallah tana da muhimmanci kenan.
Wasunnatu.
To sunna dai Muttasilun.
Guslun. Muttasilun.
Bil ihrami, shi so ake mutum zai yi harama yayi wanka, yana yin wanka sai ya harama, to shine sunna.
Wala dama.
To idan fa bai wankan ba komai akan sa, ba wani jini da zai ba dan bai wanka ba.
Wa nudiba bil madinati.
Lil Hulaybi, an so duk mutumin da zai harama a Zulhulaifa, ka gane ko, to ya wankan sa ya sa haramunsa da tun a cikin garin Madina, a hotel ɗinsa a nan zai sa kayansa, ba sai ya zo wai na Zulhulaifa din ba. An gane ko? Abin da ake so kenan. Shi an so, shi an fi son ma yayi haka, ya wankansa tun daga cikin gari.
Waliduhuli gairiha ila Makkata biduwan.
Haka na kuma idan wato ba mai haila ba, wato wanda ya lidu gairi hailin Makka ta biduwan, an so wanda zai shiga Makka, to idan ya zo duwan diwan duwan kusan nasa ɗayi ne ko ina kama ɗayi daidai. To an so idan ya zo nan, in dai ba mai haila ba ce, an so shi ya wanka don shiga Makka. Aka ce ita mai haila abin da za ka ce kai ta yi wanka, in ta yi wanka za ta je ta yi dawafi ne? Ai ba za ta yi dawafi ba. Shi sa aka ce in dai ba mai haila ba ce, to an so a yi wanka saboda na shiga Makka za a je a yi dawafin nan, an so haka.
Walil wuqufi.
To kuma wannan ko mai haila ce, idan za a tsaya Arfa ana so wankan tsayuwar Arfa, shi ma mandubi ne wannan ko mai haila, saboda ita mai haila ai za tana tsayuwar Arfa, ko mai jinin biki za ta iya tsayuwar Arfa, dawafi ne ba ta yi. To saboda haka ta iya wanka ko da tana haila tana jinin bikin, ta yi wanka don tsayuwar Arfa.
Walau izarin.
To kuma shi mai wanda ya harama, abin da ake so ya daura gyauto.
Warida'in.
Kuma ya daura ya yafa mayafi a jikinsa, abin da ake nema kenan.
Wana alai.
Kuma ya sa takalma, wannan shine abin da ake na murimi yayi.
Wa taqalidu hadiyin.
To idan yana da hadaya ya mata takalidi, abin da ke takalidi rataya takalmi ko wani abu wanda zai nuna cewa ko ta bata wani inganta zai ce wannan hadaya ce ta wani ta bata, bari in yanka masa. To shine ma'anar takalidin.
Summa ish'aru.
Sannan babu abin da za a yi takalidin da sai a tsaga mata tozanta daga baya a tsaga, shi ma alama ce ta in ta bata an ganta za a ce hadaya ce.
Summa rakatani.
To kuma sannan shi wanda zai harama ana so ya raka'a biyu, shi ma mundubi ne kai raka'a biyu za ka yi.
Wal farlu mujzi.
To idan mutum ya zo zai harama sai kuma ga sallar farilla, sai ya fasa niyyar bai raka'a ta ihram din ba, sai ya farilla ta isa, sai dai ya baucin kuma ya rasa wancan ladan na lafiya raka'a biyu da bai ba.
Yuhrimu rakibu idza stawa.
To shi yadda ake yi idan mutum ya yi sallah ma a masallacin, ba a cikin masallacin zai yi ba, sai ya hau kan dabba su tukuna zakarin sai ya harama.
Wal mashi idza masha.
Wanda kuma zai tafi da kafa shi kuma da ya fara tafiya sai ya harama sa anan zai yi.
Wa talbiyatun.
To haka da kuma talbiya, an so talbiya fa, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ita ce talbiyar da manzo Allah ita ake so kai.
Wajiddat litaghayyur hali.
To ana sabunta ta idan hali ya canja, ma'ana idan kana tsaye ka zauna, ko kana zaune ka tashi, ko kana kan tudu ka gangaro, ko kana gangare ka hau tudu, duk ana so a rinka sabunta ita wannan tarbiyya.
Wa hal fasalatin.
Kuma ana so idan an yi sallah kana yin sallah kafin ka tashi ka kuma yin tarbiyya a nan wurin.
Wa hal Makkata.
To wai yanzu wanda ya ɗauko har ma daga miƙatinsa in ya fara tarbiyya ba zai daina ba sai ya zo Makka?
Aw lidawafi.
Ko ya zo Makka ba zai daina tarbiyya ba sai ya zo zai fara dawafi sannan zai daina tarbiyya.
Ilafun.
Fit tashiri.
Allah saka.
Wa in turkat awwalahu.
To idan mutum ya harama sai ya manta bai yi tarbiyyar nan ba a farko, A sai ya bada jini.
Fadamun. In dala.
In da aka samu duli bai yi ba, To ko da daga baya yayi sai ya ba da jini. Amma idan ya ko ƙwaya ɗaya yi akalla kenan ya guda ɗaya ta isa. In ya talbiya guda ɗaya ma ta ishe shi. Na'am.
وتوسط في علو صوته.
To kuma ana so shi wanda zai talbiya ya tsakaita a cikin ɗaga murya, kada ya kwalla da ƙarfi inda nan da nan zai gaji, kada kuma ya rinka yi a hankali wanda wani kusa da shi ma baya ji, domin ana so ne idan kana yi wani wanda baya yi ka rinka tunatar da shi. Amma ka Allah da ƙarfi a yanzu nan sai ka gajiya. Ko in kana a hankali ƙasa ƙasa can wani ko ba zai ji ba. Kai matsakaici dai.
نعم. وفيها.
Kuma an so ita kuma cikinta in za a yi talbiya kar a yi ta yi a ce wai in ka yi ka ɗan huta, kai ka huta, amma kai ta yi yadda za ka gajiya shi ma ba a san haka. Na ne.
وفيها.
Shi da aka ce an zo fiha haka ya abin da ake kira ita ba so ba a so kai ta yadda za ka gajiya, wato ma'ana kai ba su sautawa.
وآودها بعد سعي.
To kuma ya dawo da ita bayan sa'ayi, ita bayan idan ya je dawa ya je sa'ayi, to sai ya dawo da wannan tarbiyya.
وإن بالمسجد.
Ko a masallaci ya harama sai ya dawo da tarbiyyar ne.
لرواح مصلى عرفة.
To kaji abin da yasa zai dawo da ita, saboda zai tafi masallacin Arfa, to sai ya dawo da tarbiyyarsa.
ومحرم مكة.
Yulabbi bil masjidi.
يلبي بالمسجد.
Duk mutumin da zai harama a Makka a masallacin zai tarbiya, domin cewa aka yi in za ka yi harama da haji a cikin, domin haji ka san mutum Makka a cikin Makka zai yi, to an so ya je masallaci, to a nan masallacin a nan zai tarbiyarsa.
ومؤتمر الميقات.
Shi kuma wanda ya harama daga miƙati ila bilil harami.
للحرم.
Shi kuma zai rinka yin tarbiya sai ya zo hurum, daga nan zai daina.
وفائت الحج.
Haka na wanda ya to da hajji sai masa fawati.
للحرم.
Shi ma da ya zo hurum sai ya daina tarbiya, an masa rangwame.
ومن الجيرانة.
Lil buyuti. Shi ko wanda ya harama daga Jirana ba ko ya shigo hurum ba zai daina ba, sai ya zo dakunan Makka, daga nan ne zai daina.
والتنعيم.
Shi ma haka wanda ya harama Tanim shi ma ba zai daina ba, sai ya zo dakunan Makka sannan zai daina tarbiyya.
وللطواف المشي.
To sunna ga dawafi mutum ya tafi da kafa. Ashe idan ka je dawafi aka ɗauke ka ko kawo kan wani abu sai ka sake dawafin gabe ba. In dai kana da ikon zaka yi da kafanka, da kafanka zaka yi.
وإلا.
Gashi nan ma idan mutum yana da ikon yayi da kafa bai yi ba aka ɗauke shi ko ya hau kan wani abu yayi, A sai ya ba da jini.
فدم. لقادر.
Lam ya iru ga wanda yake yana da ikon yayi da kafa kuma bai sake ba. Ka san yanzu akwai sama ya dawo akwai yan babura da suke da shi da ake yi, to sai ya hau babur din ko ba zai iya da kafarsa, to aka ce sai ya ba sai ya sai in bai sake ba sai ya ba da jini.
وتقبيل حجر بفم أوله.
Haka na an so mutumin da ya zo zai fara dawafi sai ya sumbanci Hajar al-Aswad da bakinsa, abinda ake so kenan kafin ka fara.
وفي الصوت قولان.
To in ka zo za ka tsotsi Hajar al-Aswad haka za ka yi a ji ƙara ko haka za ka yi ba ƙarar, shi ne ana ƙaura ne.
Allah saka.
وللزحمة لمس بيد.
To amma idan ka zo ana dawafi sai ka ga ba za ka iya imkanin ka sa bakinka ba, an gane ko? Ai wata shekara ne muka mamaki, Alai Kabiru Sani Kwangila ya to zai dawafi, ashe askaran sun gaishe wallahi duk suka kore mutanen, suka ce isha ya sha ya dago kansa, suka kuma danna suka ce ba gama ba. Wallahi suka ce wai kai da ake a kore mutane, wai sai suka ce wai bai gama sha ba. To idan mutum ya zo ya kasa yi kama zai iya ba, to sai sa hannunsa.
ووراء على
In ya sa hannunsa a ciki ya ɗauko haka zai dora, ba wai hannun kawai sai ya dora haka a bakinsa shikenan, ba wai sai ya tsotsa ba.
ثم عود.
Sannan idan kuma hannunsa ba zai shiga ba, ina da wani dan kwagirinsa sai ya sa a ciki, shi ma shi ne ya dora shi ma sandan a bakinsa, shine wa wuli a A sanya da hannun da sandan a baki.
على فيه. ثم كبر.
To kuma sai ce Allahu akbar. Idan ya kasa ba zai isa a bakinsa ba, ba zai isa hannu ba, ba shi da sandan da zai sa, sai ce Allahu akbar, amma bila isharatin, ba sai ya daga hannu ba haka kamar da ake yi ɗin nan mutane sai to ba a yi kawai Allahu akbar kawai kai tafiyar ka.
والدعاء بلا حد.
Kuma an so addu'a ga mai yin dawafi ba iyaka, ba ce addu'a wance, duk wanda kake so ka yi.
ورمل رجل في الثلاثة الأول.
To haka na wanda ya zo dawafi ukun farko so ake kai ɗansa sarfa, an gane ko? Ga wanda ya zo ina dawafin gudumi, to shi so ake sassafa ukun farko. Idan ya manta na farko bai yi ba sai ya fara a na biyu. Idan ya manta a na biyu bai yi ba sai ya yi na uku. In ya manta a na uku bai yi ba shikenan, ba ya ce wai sai ya rama ba.
ولو مريلا.
Ko mara lafiya ne humila ga shi a gaba.
وسبيا.
Humila shi ne humila su biyun kenan. Ko su wanda ya ɗauke su sai rinka ɗansa sarfar da su, da mara lafiyan da yaran, abin da ake so kenan.
وللزحمة الطاقة.
To idan ka zo ka tarar ma jama'a sun cika wajen ya matse, to ko da ba wai su sarfa sai ka rinka dan haka kawai kana dan motsawa ya isa.
وللسعي تقبيل الحجر.
To shi kuma sunna ga sa'ayi, in an gama dawafi za a je, to sai ka sumbanci Hajar al-Aswad, shine sunna, sannan ka tafi ka je ka fara Safa da Marwa.
ورقيه عليهما.
Haka na an so ya hau kan dutsen Safa da Marwa wanda zai sa'ayi.
Kamra'atin in hala.
Kamar mace mata hau in hala an muzaha mata rijali, idan ba za ta yi matsala da mazaje ba, ita ma sai ta hau kan dutsen Safa, ta hau kan dutsen Marwa.
Wa isra'un bainal ahbarain.
Akwai kuma gaggawa tsakanin kwarra guda biyu. Wasu alamomi ne yadda kaga alamudan nan guda biyu nan haka suke. To tsakanin wannan na farko zuwa wancan, tsakanin nan za ka an sa musu ja. To in za ka tafi koraye, in za ka tafi ake so kai gaggawa, amma ba in ka dawo ba. A Malikiya banda Ibnu Rushd shi kadai ne shin an dawo ana yi, amma duk malaman Malikiya cha suke in za ka tafi ka yi, amma in za ka dawo kar ka yi. Amma Ibnu Rushd ya ce in an dawo a yi.
Fawqa ramali.
To shine gurbishin sassafa za ka yi wannan gudun.
Wa du'a'un.
Haka da kuma mutum an so zai yana sa yi addu'a.
Wa fi sunniyati rak'atay dawafi wa wujubihima taraddudun.
Wai tana katar dawa da ake ce a yi ta ɗin nan, wai shin sunna ce ko kuwa wajibi ce? Wujubu sunan fa, ko kuwa sunna ce ko wajibi ce, amma wujubu sunan ne ana taraddudi.
Wa nudiba.
To an so wanda zai rakatai dawafi Kamar wanda zai rakatai ihrami.
kal ihrami. Bil kafiruna.
Wal ihlasi.
Wal ihlas.
Ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad, saboda shi wannan mutumin yayi tajridi. To wanda ya tajridi ba kuma sai tauhidi ba, tunda ya cire komai daga jikinsa, to kuma sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad, shi ake so ya karanta a wannan rako'in.
Wa bil maqami.
To ita rakatai dawafi ana so ka yi ta a maqama Annabi Ibrahim. Kai duk masallaci, kai ko a wajen masallaci ma sai kai ta yi.
Wa
So ake ne kawai ta ka yi ta a maqama Annabi Ibrahim, shine so ne ake. Amma ka yi ta a masallaci ko a wajen masallaci kai ta yi.
Wa du'a'un bil multazami.
An so addu'a multazam tsakanin Hajar al-Aswad da ƙofar ɗakin Ka'aba, nan ne multazam, saboda wuri ne na amsa addu'a.
Na'am.
An so kai shiga wajen kai idan ba za in za ka iya, in kuma ka ga matsi yayi sai ka dan koma ka kardadi wajen kai addu'a ka wajen.
Wastilamul hajari.
Haka nan an so mutum ya sumbaci Hajar al-Aswad kuma bayan shaudin can na farko ba, na ce bayan na farko an so kuma ka sake duk sanda za ka yi shaudi ka rinka sumbar da sa.
Wal yamani.
Haka nan an so shi ma ka sumbaci rukunin yamani banda wancan na farko da kai.
Ba'da al-awwali.
A yawwa, ka ji ma ashe bayan na farko nan da aka ce sunna ne, to mandubi ne kuma duk sanda za ka yi shaudi ka rinka sumbar da sa.
Ina akwai wawi a gurin. Wal yamani. Wa qad sarun ala talbiyatir rasuli
Sallallahu alaihi wasallam, shine an so ka takaita a bisa tarbiyya ta manzon Allah ne wanda muka gaya muku ɗin nan, ita zaka yi gari.
Wa duhuli makata nahara.
Haka nan an so mutumin da ya taho ya shiga Maka da rana, abin da ake so kenan. In baka shiga da rana ba mandubi ka bari.
Wal baiti.
Amma shiga daki ko da rana ko da dare ko ne suka shiga, ba komai, ba wani karanci.
Wa min kada'in limadaniyin.
Wanda ya taho daga Madina shi kuma shigo da kada usani ya ko ba ce wacce take daga tudun Maka, kana hawa kana gan shigowa sai ka hango maka da akwari, to ita ake so ka shigo ta nan, mandubi ne.
Wal masjidi.
A da ne, yanzu babu ma wannan.
Wal masjidi min babi bani Shaybata.
Shi ko masallaci so aka ka shiga ta babu bani Shebata, ita ce babu salami alana. Ayan gane ko? Ita ce ta nan ake so ka shigo, amma duk ƙofar da ka shiga ta yi, amma waɗannan ana so ka shigo. Shi ne Shehu Ibrahim ya ce idan an shigo so ake kana shigo ta wannan babu bani Shebata, ita ce babu salamu. To kana tawowa da kaga Ka'aba sai ka tsaya. To duk addu'a da kai a nan karɓar ya ce. Abin da ake so kenan.
Wa khurujuhu min kudan.
Haka na kuma an zai fita ya fita ta kudan, ita kuma wannan daga ita kuma a gangare take, kana tafiya kuma kana gangarawa.
Wa ruku'uhi lid-dawafi ba'da al-maghribi qabla tanaffulihi.
Haka na kuma shi ma an so mutum wai idan mutum kamar a kasa a zaman Malikiya ba a nafila bayan la'asar, to sai kai dawafi naka bayan la'asar, to ba za ka yi rakatayn dawafi ba. To so ake yi idan an kiran magariba sai an yi sallar magariba sannan kai nafila kafin ka fara wasu nafilfili, sai kai rakatayn dawafi ɗinka. Amma Ibnu Rushd shi ma ya ce ya halatta idan an yi kira kafin kai sallar magariba ma kai rakatayn dawafi, ya ce a iya yi.
Wa bil masjidi.
Shi kaji ma an so a yi a masallaci, shi da saboda in kai ta a wajen masallaci ba ta yi.
Wa ramalu muhrimin min kattani.
Haka na duk mutumin da ya harama daga Tan'im shi ma idan ya zo zai dawafi, shi ma so ake yin ya wannan sassarfar.
Aw al ifabati.
Ko gyara.
Gyara.
Au bil ifadati.
Aw bil ifabati.
Limu amma limu rahikin mutum ne ya zo zai dawafi ifada, ya taho daga aikin haji, sai ga idan ya zai dawafi kai na farko da ya zo ya taho da harabarsa, sai gan ya dawafi zai har zai rasa tsayuwar Arfa, sai ya zarce bai dawo mai tafi. To wannan mutumin idan ya zo zai dawafi ifada, shi ma ana so ya sassarfa, domin saboda abin da zaka ce sassarfa, shi wannan dawafin ifada kamar shi ne ma dawafin kuduminsa kuma, tunda da can bai dawafi ba, ai mun ce a dawafin kudum ake yi, da ya dawafin kudum ya yi sassarfa, in ya zo dawafin ifada ba zai ba. To amma tunda bai dawafin ifada, bai dawafin kudum ba, sai dawafin ifada yanzu zai yi, to shi ma ana so ya wannan sassarfar da ake yi.
A ukun farko.
La tadawu'in.
A ba na tadawa ba, dan kana a dawafin tadawa ba a ce ka wannan sassarfan ba.
Wa wada'in.
Ko dawafin ban kwana shi ba a yi wannan sassarfar.
Wa kasarati shirbi ma'i zamzam.
To yan uwa, kuma an so duk wanda ya je Maka ya yawaita shan ruwan Zamzam, saboda manzo Allah ce Zamzam lima shuriba lahu. Shi Zamzam duk abin da ka sha dan wannan, to maganin wannan abu ne. To ana so ka yawaita sha.
Wa naqaluhu.
Haka na an so ciransa ilal biladi, dan saboda kowa ya samu albarkarsa. Ana so wannan, saboda ka ɗauko shi a kawo shi nan, mutum ya yi abin da ake so. Alhamdulillah.
Saka.